Hadizan Saima ta ce ana buɗe shafukan sada zumunta da sunanta ana yaɗa abin da bai dace ba. AB ɗan fim ya nemi Hassan Makeup ya nemi afuwar Maryam Yahaya. Aminu J Town ya nemi afuwar Adam A. Zango. Faɗa ya ɓarke tsakanin Asmi 'yar Fulani da kuma abokan burminta na TikTok. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Nishaɗi. A cikin shirin za ku ji cewa Hadizan Saima ta ce ana buɗe shafukan sada zumunta da sunanta ana kuma yaɗa abin da bai dace ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hadiza Muhammad, wacce aka fi sani da Hadizan Saima. Wani abu ne ke faruwa, wasu mutane sun buɗe page da sunana a Facebook, wasu kuma sun buɗe a Instagram. Suna ɗora abubuwan da bai kamata ba. Magana ta gaskiya, ba ni bace, domin ni bana Facebook. Ban taɓa buɗe Facebook da sunana na shiga na yi magana ko na ɗora wani abu. Wasu ne wanda ban san ko su waye ba, kuma ban san manufarsu ba. Don haka duk wanda ya bibiye su to ya sani ba ni bace. Duk wanda yake so ya bibiyi page ɗina a Instagram, za ka gani Real Hadiza Saima 2 ko Hadiza Saima 00, ko kuma kai searching ɗina a TikTok, Hadizan Saima. Amma wannan page na Facebook da ake saka abubuwan batsa da abubuwan da basu dace ba, gaskiya ba ni bace. Wasu ne wanda ban san kuma dalilinsu na ɗorawa ba. Wasu ne don su ja hankalin jama'a ko su yi cuta ko wani abu dai wanda yake su suka sani, amma dai ba ni bace.
IB ɗan fim ya nemi Hassan Makeup da ya nemi afuwar Maryam Yahaya.
Hassan Makeup, wallahi in dai Maryam ya ce ka je kai gaggawa, ka je ka bata haƙuri, ka je kai gaggawa ka bata haƙuri, don wallahi ka tafka da na sani da ka taɓa wannan bayar Allah Maryam ya. Me yasa Hassan Makeup, me yasa za ka yi haka? Hassan Makeup, ka fito ɗayan biyu, kana so wani yaro don ya haɗu da ita, fans ne, kana so don Allah ta bada namba, ta zo ta zo, kayi kayi tayi kayi kayi, sai kuma ka zo ka fito ka zazzage ta. Me yasa? To wallahi sai kayi da na sani, kai gaggawa ka je kai bidiyo ka bata haƙuri. Saboda me na ce haka? Wallahi ka ji ko ka ji in gaya ma, na rantsi maka ko ba ka da babbar masoyiya irin Maryam Yahaya, saboda farkon ganin bidiyon ka a wayan Maryam Yahaya na fara ganin bidiyon ka. Maryam Yahaya status ɗinka ta shayi a kwanakin baya, na ganka na ce wannan bawan Allah ba, ta ce aibi wannan bawan Allah yana bala'in burge ni. Na ce me yasa Maryam yake burge ki? Ta ce wallahi bai da damuwa, shi a zage shi sai da ya fito ya zage zage ya mai da abin wasa, ga ya fito yana tara yana ta me. Na rantsi da Allah in gaya mako, saboda Maryam ya na fara yin ka, kawai na ji ina son in kulla abota da kai. Da ka zo Najeriya na ce Maryam, ga mutumin naki Hassan Makeup ya shigo Najeriya. Ta ce min aibi da a ce ina ƙasa da sai ka kira shi ya zo mun gaisa. Haka akai, amma fa baka san me yake zuciyar baiwa Allah nan ba. Kawai ka zo ka kafe ta, ka fara zazzagin ta. Kai abokina ne, ita kuma na ɗauke ta a matsayin yayata. Ba zan ɓoye muku ba, saboda ni Maryam tun kafin na fara social media muke tare da ita. Ka nan wannan hotona ne tun kafin in san me nake, nan ma hotona ne tun kafin ƙara sanin me nake. Yanzu kuma kowa ya san na san me nake, kun gane ko? So abin da ya kamata gaskiya, ka je ka ba baiwa Allah na haƙuri. Ya san me ka matsayin kana abokina, shawara da zan baka, don wallahi Maryam ya tana bala'in yinka. Kuma da ka fito kana maganar bidiyon wannan yaron akan ya za idan Allah ta bada lamba a bashi me da me, Maryam sai da zo ta WhatsApp, kaga WhatsApp din mana, take min magana, take ce min dan fim, kaga mutumin yayi yau bidiyo ya biyo ta kaina, ya nemo mun fans ɗina, ga nan ku karanta ku gani. Faka baka ta ce in tura mata lamba Hassan me, kuma na tura mata. Ta ce ta kira ka WhatsApp call baka daga ba lokacin da tana so a bawa lambar. Ta kira na baya, ta ce in ɗau lambar ta in ba Hassan Makeup ya haɗa ta da yaran su gaisa a saving ɗin lambar juna. Amma me hakan duk bata faru ba, mutane sun zaga ka zo kana zazzagin ta, har kana haɗa ta da wa'annan celebrities ɗin namu, abokanan sana'armu. So abin da zan faɗa, wannan abokanan
Shi ma a nasa ɓangaren Hassan Makeup ya faɗi dalilinsa na yin wancan bidiyo da ya yi zagi a ciki.
Ai ka san in shi yan magana suka ci duniya, mutum ya so mai san shi, in ya so mai san shi zai so makiyin shi. Wallahi, wallahi, wallahi ban yi wannan abin bane dan kawai ni wuya ce na shi, kamar yan komantar suna da na mata da na mata, duk kuma na gani ba ni bane na ma yaro. Kuma sai na gani Maryam ya ta cancanta ma wuce gurin ma da za a kamnace ta, saboda Maryam ya inda ka san irin manyan mutanen da anan garin manya wanda suka magana akan ta, ni na yi mamaki, wallahi na yi mamaki. Na rantsa da Maryam tana da fan ko ni ne kat na ga kat.
Maryam Yahaya kuma ta yi haƙuri, ta yahe mini. Mun yi magana da ita shekaran jiya, ta ce ta yahe mini, bai komai, Allah ubangiji ya yafe mana gabaki ɗayan mu. Da wanda ta bata yayi wa Allah ubangiji, ta ce bidiyo ce nake yi. Na ce bata yahe mu. Wani a inda ake faɗin Maryam Yahaya ake cewa isa gare ta menene da menene, ni ban ga gaskiya bata da isa. Maryam Yahaya bata da, tunda inda tana da isa da ai da tana da isa da bata ce ba ina yaro yake a bashi lamba, ko kuma ni bai komi kan sana ba a cikin raina. Ta ce kawai Allah ne karto sai an yi hakan din sai an yi. Ta ce shi kenan, bai komi, ta yahe mini. Ya garin da dama na ce da dama maka gaisa maka kai ni wani abin na shi kunya wannan, na rantsi da girman Allah akan wani abin da wajen Maryam Yahaya ni karan kana da zuba da hawaye da idona, saboda ka san a duniya ni banda so in ji mutum ya ce ya bar da Allah, banda kamana in ji mutum ya ce ya bar da Allah. Wannan yare ta yi na zo na mata wannan abin. To Allah ya yi mana gabaki ɗayan mu. Maryam Yahaya mun shirya ni da ita, mahasara sai dai ku ji kumiya, da wanda suka ziga ni da masu ziga ni da wanda suke cewa kaza da kaza akan Maryam Yahaya, sai dai ku yi haƙuri. Ni da Maryam Yahaya yanzu mun zama cib da cib gashin gindin mata, kawance da ita ko an ki ko an so kawance ni Maryam Yahaya ƙawata ce. Kuma akwai matar da ake rubuta mana Maryam Yahaya, ko ku ci gaba cewa na Maryam Yahaya, na Maryam Yahaya ne gaba da baya. Maryam Yahaya ta kai gurin da za a yi kawance da ita. Na gode ma Allah, sai an ji Maryam Yahaya kuma na gode sosai. Allah bar zaman tare, Allah saka da alheri. Babu ya kamar masu cewa na yi amai na lashe, na yi amai na lashe, ko aka ban kawo ba. Menene to kun yi so kullum kuga ina wutawa ina tashin hankali, kun so kullum kuga ina wutawa ina zagin mutane? Tsakaninku da Allah na ni a yaushe ne zan yi hankali? To ni wani abin da wajen Maryam Yahaya ya zama to izina a gare ni, saboda dama ba yau ba na yi Khadija mai numfashin wurin kawacin mu hakan ne na yi mata. Aka zo na Maryam Yahaya wannan, insha Allah kuma bana ya bana uku. Maryam Yahaya, na gode, na gode sosai. Allah saka da Allah bar zaman tare, sai an jima. Na gode, Allah bar zaman tare.
Aminu J Town ya nemi Adam A. Zango da ya masa afuwa, inda ya ce Horo ɗan mama ya ƙara nema masa afuwa a wajen Adam A. Zango.
Ne to ina ƙara bada haƙuri, don mu ba ma gajiya da bada haƙuri. Dan adam ajizi ne, a koyaushe kana iya yin mutane daidai ka yi ba daidai ba. Amma dai mu kiran da muke ga yan uwa musulmai shine mu dinga yi wa juna uzuri. A duk lokacin da wani ya maka laifi, ka dinga duba alkhairinsa da sharrinsa, wanne ya fi yawa. Idan alkhairin ya rinjayi sharrin, to kamar uzuri. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. So wassalamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ban yi niyyar yin magana ba, amma dole sai na yi magana akan wannan. Da haka zan yi magana ne a karo na biyu. Ni fasan ko ba ruwana da wani tsinin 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 ka, bai dame ni ba. Tsinin tsinin da kake ɗaga mata hankali da shi, ni fa bai damun ba. Ba ruwana da wani tsinin tsinin ɗinka. Hassan, abin da nake so da kai, maza maza na baka nan da 24 hours. Sorry, Hassan, ka auri ƙawata, Maryam ƙawata na son ka. Ya kamata ka aure ta. A'a. Ba ruwanmu da wani tsinin tsinin fasan. Zuwa za ka yi ka auri Maryam fa, domin Maryam ta rikice, ba wanda take so sai.
A nan kuma rigima ce ta ɓarke a tsakanin Asmi 'yar Fulani da abokin burminta a TikTok.
A watan azumin, Allah ya karɓa ibadunmu. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin ‘yantattun bayansa salihai. Maryam, Allah Ubangiji ya sa ki yi mutuwar wulaƙanci. Allah Ubangiji ya sa ki yi me? Ki yi mummunan ƙarshe. Allah ya sa ki yi mummunan ƙarshe. Allah ya ƙara wulaƙanta ki, ya wulaƙanta zuri'arki baki ɗaya. A watan azumin, ni ƙyale ni suka yi? Allah ya sa ki yi mummunan ƙarshe. Allah ya sa ki yi mutuwar wulaƙanci. Siraja shine mai cewa wai, eh, cinye kin za mu yi, shi kenan su Bilkisu za su zama marayu. Allahu akbar duniya. Allahu akbar duniya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwa rigar kowa. Khadija diyarki ita ce mai ce mun wai shegiya mai ne da ita. Alhamdulillah, ina da mai, an ja mai. Allah Ubangiji ya mai da alkhairi. Amma Khadija, ina so ki sani, wallahi ke ce cikakkiyar shegiya a cikin wancan tsohon na Dunawa da kika baro. Tsohon can na Dunawa ya haifo shegu, ya kaɗo su duniya, suna nan suna lasar ɗiyan mutane. Ke ce cikakkiyar shegiya. Alƙur'an ke ce uwarki ta haifa a yawon danda, amma ni cikakkiyar 'yar sunna ce a cikin iyayena, tunda na kasa ciyuwa har yanzu. Dangin laƙai-laƙai, dangin masu tauna da haɗiya. Wai na zagi uwarsa Maryam. To na rantse da girman Allah, ba rashin kunya ce yasa ta taɓa ni ba. Idan haɗuwa zan ni yanzu da Maryam gaba da gaba, idan ban kwaɓe mata kaya ne mata tsirara ba, ku ce ni ba 'yar sunna ce a cikin iyayena ba. Wallahi da na nuna muku ni cikakkiyar halakce. Inda zan ganta, wallahi lazim sai ne mata tsirara. Kun ga tsirara? Da na nuna mata ita ƙaryar rashin kunya take wallahi. Wallahi kuwa ai na cika 'yar halak a cikin iyayena, tunda kun kasa cinye ni har yanzu. Dangin masu tauna da haɗiya, 'yan mura uba shegu.
Allah Ubangiji ya sanya tsohuwar motar da kake hawa, Allah ya sa ta yi ƙuliƙulin kubura da kai. Allah ya sa ta niƙe ka, ta murje ka, naman kama a kasu fidda daga jiki. Allah Ubangiji ya sa tsohuwar motar nan da kake hawa ta zama ajalinka. Masu zagi na ku kuma na barku da Allah. Na hayo kan TikTok na musu tijara, wani ɗan kutumar uba ya ce su taɓa ni. Wa ya ce su taɓa ni? Na hayo don ina son tsohon da suka baro na Dunawa ya kalli magana da suka ɗauko mai a Maka. Wallahi azim, ɗiyanka sun ɗauko muku magana, sun taɓo muku bala'i da kata'i a Maka. Allah ya sa motar da ɗanka yake hawa, Alaji. Allah ya sa motar da ɗanka Siraja yake hawa ta niƙe hi, ta yi lugu-lugu da hi, ta yi ƙuliƙulin kubura da hi, naman sama a kasu fidda daga ciki wallahi. Allah Ubangiji ya sanya Maryam ta yi mummunan ƙarshe. Allah ya sanya Maryam ta yi mummunan ƙarshe.